Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وإذا وقع القول عليهم, idan lokaci na wannan magana da aka yi maganan qul la ya'lamu fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna, kusan lokacin tashin duniya din in yayi, duk waɗanda abin ya afku a kansu a zamaninsu, wato tashin duniya iri biyu ne. Akwai tashin duniya na kowa nasa, randa ya mutu to rannan ya shiga tashin duniya kenan, yana jiran tashin kiyama kuma. To tashin duniya na gaba ɗaya kuma ana kiransa tashin sa'a, abinda za a busa ƙaho a mutu gaba ɗaya, sannan Ubangiji ya sa a ta yin ruwa har shekaru, sannan ya sake sa a buɗe, a sake busa ƙaho a tashi, tashin kiyama kenan. To tashin duniyan nan in yayi kusa, in lokacin sa yayi, wa qala qawlu akhrajna dabbatan min al tukallimuhum, za mu fito da wata dabba daga ƙasa, tukallimuhum, za ta yi magana da su. A wannan dabba ana kiranta naqatu salihin a yawancin abubuwan da ake karantawa. To da farko an karanta cewa Annabi Sulaimanu da Annabi Dawuda suna jin maganan tsuntsaye, suna jin maganganun dabbobi har daga miloli masu nisa ma. Annabi Sulaimanu ya ji maganan tururuwa, sannan Sulaimanu ya ji maganan huda-huda har ya aike shi, ya cika masa ayyuka da ya aike shi, ya je yawo kaza, yawo kaza, yawo kaza. To abin da ake so kuma an faɗi cewa Bilkisu an ɗauko gadonta a cikin ƙiftawar ido ɗaya. To waɗannan abubuwa duka abubuwan da suka shafi mu'ujizozin annabawa, to lallai ne za a tara su wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko duk abin da ya shafi tashin duniya, ko da ya zo, zai zo ne watakila cikin rigar da kai baka sani ba. Yanzu gashi muna jiran Yajuju da Majuju da naqatu salihin da fitowar rana ta yamma da fitowar mahadi da fitowar Isa, duk muna jiran fitowar Dujjal, duk muna jira. To mai yiwa wasu daga cikin su su fito mana ta yadda ba mu zata ba, don malamai sun fassara Yajuju da Majuju da yaƙin Tatar. Yaƙin Tatar wanda ya zo aka kashe malamai dubbai dubbai, aka zuzzuba littattafai a cikin kogin Furat. Waɗansu suka ce a'a, Turawa cinyewansu da suka yi na cinye duniya gaba ɗaya ƙarnin da ya wuce shine Yajuju da Majuju, wanda kuma har yanzu ba mu rabu da su ba.
Su Yajuju da Majuju, cewa suna da manya-manyan kunne, suna menene? Ai kunne, babban kunne babu kamar mutum yana Kaduna ya magana da Ingila, mai wancan kunnen ya ji. Akwai babban kunne, kankana da manyan kunnuwa. To, abubuwan da suka bullo yanzu na maganar rediyo ɗin nan, da salula ɗin nan, da satellite ɗin nan, da internet ɗin nan, suna daga cikin dabbatul ardi, dabbobi daga ƙasa suna magana da mutane. Dabbobi daga ƙasa suna magana da mutane. To waɗannan duka ana nunawa cewa duk abubuwan mamakin da aka yi shi a zamanin wasu annabawa, to za a yi irinsu a cikin zamanin wannan al'umma wanda take saje da tashin duniya, domin mu ke tafi gaba gida tun bullowar manzon Allah har tashin duniya muna haɗe ne gaba ɗaya. Domin ya ce, "Bu'istu ana was-sa'a ka hataini", ni ne farkon alaman tashin duniya, an aiko ni ne da ni da tashin duniya kamar yatsun nan guda biyu, da yatsa tsakiya ta nuniya. Innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Innan nasa, sani mutane, kanu sun zamo, la yuqinuna, ba sa yin yaqini, bi ayatina, da ayoyinmu. To, ayoyi iri-iri ne. Annabawa da aiko annabawa da mu'ujizozin da aka ba su ayoyi ne. Ayoyin sama ayoyi ne, ayoyin ƙasa ayoyi ne. Inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Sannan sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma, har kai Ubangiji ya ce ka duba za ka ga ayoyi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Saboda haka waɗannan ayoyi ne wanda suka bullo cikin yadda ba za a iya ganewa ba. Idan kuma wata dabba ta sake fitowa ta zama naqatu salihin, to shikenan. Amma dai wanda muka ganin nan yanzu ya ba da alamomi, da in ka dubi hadisan da suka kawo dabbar cewa tsakanin kunnenta da kunne tafiyan mil 9 ko mil 3, tsakanin ƙahonta da ƙahonta tafiyan menene, tsawonta kaza ne, tana tsaye a ƙasa, kanta ya taɓo gizagizai. To duk dai wannan fawon lantarki ne wanda ake abubuwan mamaki da su ɗin nan. To zamanin da babu, ba a yin taski, ba a samu fore fawon lantarki kamar zamanin yanzu ba. Innan nasa, sani mutane, kanu sun zama, la yuqinuna, ba sa sani na tabbatawa, bi ayatina, da abubuwan mamakin mu.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Ka tuna ya Rasulullahi, yauma, alamomin, yana daga cikin alamomin tashin duniya fitowan wannan dabba mai yin magana ɗin nan da za ta fito daga ƙasa. Kuma akwai hashiru. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuzauna. Akwai lokacin tashin duniyan iyayi, za a ga muna tattara mutane, mu tattara mutane muna kai su inda min faujan, jama'a jama'a. To wannan kuma kullowan motoci da kullowan jiragen sama, domin hashiru din iri uku ne. Akwai ƙarami wanda yake na Banu Quraiza lokacin da li'awwal hashri. Akwai hashiru na kusan ƙarshen duniya. Akwai hashiru na bayan an mutu an tashi a tara mutane don hisabi. Iri uku ne, in ka duba cikin Sawi ya nuna su. To hashiru ɗin nan wanda muke cikin yanzu shine na yadda ake tattara mutane a tashoshin mota, a filayen jiragen sama, tashoshin jirgin sama, a tattara mutane, a tattara mutane, ana tura su, a zuba su, ana ai haka da su, a tattara waɗannan ana tafiya da su, a tattara wannan, waɗansu ai sama da su, waɗansu ma ai ƙasa da su, domin akwai inda ake cikin jirgi ko mota a shiga ƙasa, ai tafiya ta ƙasa. To duk da wannan hashiru ne. Manzo Allah ya ba da labarin wannan, ya ce wata wuta za ta bullo, tana tattara mutane daga gidajensu, tana kai su wuraren bukatunsu.
Ita wannan wuta in mutanen za su kwana, to a inda za su kwana nan za ta kwana. In za su ini a wurin da mutanen za su ini nan, wannan wutar za ta ini. To wannan wuta ashe kenan ita ce mota, ita ce jirgin sama, ita ce jirgin ƙasa. Domin an ce mota, wai wuta ce za ta tattara mutane, ta tara su, ta kai su inda za su, in wurin bukatunsu. In za su wuni a wuri, wannan wutar ta wuni da su. In za su kwana, wannan wutar ta kwana da su. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wuta ta ɗauki mutane tana tafiya da su? Ce haka, alamomin tashin kiyama kenan. To wannan wuta, mota wuta ce, jirgin sama wuta ne, domin kowannensu ga danja, jawur wuta kenan, ga hayaki, ga dirin wuta. Amma saboda mu'jizar Annabi Ibrahimu da aka ɗauko ta fito cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wuta naran amma bardan wa salamun ala Ibrahim. Wuta ce amma sanyi kalau, kamar yadda aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta ta zama sanyi kalau. To a cikin wutar ake jefa mu motoci kenan, ko jiragen sama ko jiragen ƙasa, ta kai mu in, ta tattara mu, ta kai mu inda za ta kai mu. Ubangiji yake cewa abun mamaki a nan, kafirai mun nuna musu Alqur'ani ba su imani da shi ba, mun nuna musu Annabi Muhammadu ba su imani da shi ba, amma bari ka gani mu nuna musu wasu ayoyi wanda dole ne sai sun yi imani da su. Menene ayoyin? A tattara mutum kamar 800, sannan a kawo wani gari, a ajiye garin, a buɗe, ce mutum 800 ɗin kowa da kayansa ya shiga cikin wannan gari. Da aka shiga wannan gari sai aka hura wuta, aka rufe ƙofofin garin duk gaba ki, sai aka hura wuta, aka yi ta hura wuta, ta yi ta diri, tana ba da hayaki, tana nuna zafi, tana diri. Sai wannan gari na wannan wuta sai suka ta suka yi sama, sai da suka wuce hadiri suka soma tafiya. Rana ɗaya daga Kano za su je Jidda cikin awa 4 da wani abu. Don Allah wannan bai sa abun mamaki ba? To amma su ba su wancan ba su yi imani da shi ba, amma sun yi imani da wannan na hashru ɗin nan. Sun yi imani, sun yarda Allah yana da ikon a sa mutane a cikin wuta, wutan nan gari ne. Sannan wannan wutar, wai wannan garin ya tashi sama ya wuce hadiri. Ba ɗazun nan muka ce kanta yana kaiwa, yana taɓowa hadiri ba? Wa nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fa yuza'un. Ambata musu ya Rasulullahi, yauma, wata rana tana zuwa ƙarshen zamani, nahshuru, za mu tayar da min kulli ummatin faujan, a cikin kowace jama'a, jama'a za mu tattaro wasu jama'a cikin kowace al'umma. A cikin al'umman musulmi akwai fasinjan mota, akwai na jirgin sama. A cikin al'umman Yahuda akwai fasinjan mota, akwai na jirgin sama. A cikin al'umman Kirista akwai fasinjan jirgin sama da na mota. A cikin al'umman masu cewa ba su da Allah, Madiyawa, akwai fasinjan jirgin sama da na mota. A cikin kowace al'umma dai akwai wanda ba su yadda Allah yana da ikon aiko Annabi Muhammadu ba, ba su yadda Allah yana da ikon kawo Alƙur'ani ba, amma sun yadda Allah yana da ikon ya sa su a wuta, wutan nan ta hau sama, ta hau hadiri, ta kai su waɗansu wurare, ta saukar da su lafiya lau. Ikon Allah yana da ikon abun mamakin nan, sun yadda da wannan, amma ba su yadda wannan ba. Min kulli ummatin fawjan, daga ina? Daga irin wannan mutane, mimman yukazzibu bi ayatina, daga ma cikin masu ƙaryata Alƙur'ani, masu ƙaryata ikon saukar da Alƙur'ani, masu ƙaryata ikon aiko Annabi Muhammadu, har a cikin su ma akwai fasinja masu hawa jirgin sama, masu hawa mota, masu hawa jirgin ruwa, masu hawa jirgin, amma ana cikin wuta ne. Amma ikon Allah ya hana wutan nan ta ƙona mutane. Ikon Allah ya ɗauki wannan wutar ya kai ta sama, an je an sauka lafiya. Fahum yuzauna, ana tattara su.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Hatta idza ja'u qala akazzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilma am maza kuntum ta'malun. Hatta idza ja'u, wato bayan an ga duk abubuwan mamakin nan, masu ƙaryata Alƙur'ani, masu ƙaryata addinin Islam, masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan su ga abubuwan da ba sa ƙaryata shi. To sai sun gama ƙaryatawan su, sai ranan da za su mutu, ƙara sai Ubangiji ce musu, akazzabtum bi ayati, To kun je duniya kun ƙaryata ayoyi na ko walam tuhidu biha ilman, saboda ilimin ku bai kai ba, shi yasa ba ku yadda ba. Bari daraka ilmun fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Ilimin ku bai karɓi ayoyi na wanda na aiko annabi Muhammad da su ba sallallahu alaihi wasallama. Hatta za ja'u qala kazzabtum bi ayati wa lam tuhidu biha ilman amma za kuntum ta'maluna. Ko menene kuka aikata da na aiko wannan alqur'ani, da na aiko wannan manzo? Ishara da waɗannan abubuwa na tashin duniya a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka ya isa. Maganan ɗauko gadon Bilkisu ya shiga cikin maganan jirgin sama, ya shiga cikin maganan fax, ya shiga cikin maganan satellite, ya shiga cikin maganan abubuwan mamaki. Duk abubuwan mamakin da aka ambata, to irin su za su zo a ƙarshen duniya da wani irin suna daban. Yadda aka faɗe su daban, domin a lokacin da annabi zai ba da bayanin ba abin da ya kamata ya faɗa sai ce dabba, domin manya-manyan ƙarafin da ake kafa a daji masu ɗaukan wutar lantarki suna rarraba wannan. In a zamanin da zaka ba da labarin su, zaka ce itatuwa ne, su ba itatuwa ba ne. Zaka ce mene gini ne, su ba gini ba ne. To wannan dabbar ita ke ɗauke da lantarkin da ake kowane abu da shi. To in an ce mai tsawo ne tsakanin kunnensa da kunnensa tafiya mil 3 ko mil 9, kaga waɗannan manyan karafe masu yawo masu rarraba lantarkin nan tsakanin wani da wani zai kai irin wannan haka. To duk dai ana nuna mana ne duk abin da aka yi cikin mu'jizar wani annabi to za a yi shi cikin wannan al'umma ta hanyar sana'a, amma mu'jizar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam za ta bayyana shi. Wato abubuwan nan duk gaba ke da kamar dai mutum ne yayi wayarin, amma babu inda ya hada da wani lantarki, babu inda ya hada da wani irin abun nan da ake generator. Don ya kunna abin zai kama. Nasaran da babu su ne, Yahudun babu su ne, me yasa da ba su yi jirgin sama ba sai yanzu, sai daga 1900 kawo yanzu? Don fara jirgin sama duk duniya ya yawo ya dawo ya sauka lafiya, 1900 aka so mai, 1900 aka so mai yin jirgin sama ya hau lafiya ya sauka lafiya. Aka fara yin jirgin saman duniya 1900 daidai aka fara samu. Ana ci gaba, ana ci gaba har ya kai inda kai yanzu ɗin nan. Duk dai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɗaukan riguna iri iri tana sawa don a nuna wa mutane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akazzabtum bi ayati wa lam tuhidu biha ilman amma za kuntum ta'malun.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Airan nan kan magana ta ƙare. Abin da ya afku, rabbana za su ce rabbana absarna wa samina farjina na amal salihan inna muqinun. Allah yanzu kan mun ga gaskiya da idonmu. Duk abin da malamai suka faɗa, duk abin da annaba suka faɗa, yanzu kan mun zo mun gani kuru kuru da idonmu. A mai da mu duniya, a mai da mu duniya za mu yi aiki. Sai ta ikhsa'u fiha wala tukallimun, ruhe mana baki nan ba da wuri, ba maganar komawa duniya. Fa hum la yantiquna, ba dama a bar su, fala yuzannu fa yatazuruna, ba dama a ba su dama su kawo hanzari, kuma ba dama a ba su dama su yi magana, magana ta kare.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
ولم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Ba wai ayoyin ɗauko gadon Bilkisu a cikin kiftawan ido ɗaya ne kaɗai abun mamaki ba, ba wai ayoyin a aiki huda huda ya je ya kai aika ya kawo aika shine abun mamaki, shi kaɗai ne abun mamaki ba, ba wai ayoyin tururuwa ta magana daga mil 9 a ji magananta shi ne kaɗai abun mamaki ba, ba wai ayoyin jiragen sama da jiragen ƙasa da jiragen ruwa da su kwamfuta su tart da abubuwa da ake faɗa inna irin su satellite da abubuwa iri, ba su kaɗai ne mamaki ba. Ai wuni da kwana kurun ya ishe ku abun mamaki. Waje annan laila wan nahara ayataini, dare da rana kurun ya ishe mutum mamaki.
Ya aka yi aka yi dare, kai ne ka yi ko mutanen garinku ne suka yi? Ya aka yi aka yi rana, kai ne ka yi ko mutanen garinku ne suka yi? Ko haka suke yin kansu? A cikin masu magana su madiyawa, wato mutanen China da Rasha masu wannan irin aƙida cewa ba su da Allah ɗin nan. Wata wani mutum yayi lacca, yayi lacca, wai babu Allah, yayi lacca, yayi lacca, nature take yin kaza, nature take yin kaza, kaza, in kaga kaza kaza ne kaza, in kaga kaza kaza ne kaza, sai da ya gama sai wani ce ni ko na taba gani da ido na wani abun mamakin da yafi abin da ka faɗan nan. Yace wa menene abun? Yace wata rana zaune a bakin kogin Dijila, Furat, wato ƙasar Baghdad. Ina kallon wata katuwar bishiya, ina zuwa mata ido sai na ga ta sare rasunta, sai ta zubar, sai na ga ta sare gindinta, sai na ga ta kwanta, sai na ga ta tsatsaga kanta, ta kyawawan katako daidai da jirgin ruwa. Da sai ta shirya wannan katakon, sai na kusoshi suna mannewa, suna mannewa, suna mannewa, sai ta mai da kanta jirgin ruwa, ita wannan bishiyar da na yi kallo ɗin nan. Sai na ga ta tura kanta, ina kallon abun mamaki, sai ta fada cikin kogin Dijila. Sai na ga mutane sun zo suna ta shiga, suna ta shiga, sun gama shiga, sai na ga jirgi ya ja mutane ba mai tukawa, suka tafi. Ina kallo na ga abun mamaki ran nan. Sai ce da ido ka ga wannan? Ita za ka kayyance da ido na na gani. Wataƙila abin da ka gaya mana ma kai wani ne ya gaya maka ko ya rubuta maka, ni wannan abin da ido na fa na gani. Da idonka kana kallon bishiya ta sare rasunta, ta sare gindinta, ta mai da kanta katako, ta harhaɗe kusoshi suka manne, ta mai da kanta jirgin ruwa, sannan ta ja kanta ta faɗa a ruwa, fasinja suka shiga, ta tuka kanta, kana gani da ita ƙwarai kuwa. Kai wata ma abubuwan da ka faɗin nan rubuta maka akai ko gaya maka, ni wannan gani da ido na yi. Yayi aka yi ya ce to kai kana hauka ne, bishiya ba ta iya mai da kanta jirgin ruwa, ba ta iya jan kanta ta shigar da kanta ruwa, ta tuka kanta a tafi. Shine sama da ƙasan nan, dare da ranan nan, duk su suka yi kansu, su suka tuka kansu, komi da komi shi kansa yake tuka kansa, kana hauka ne? To ai qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya. Qul ra'aytum in ja'ala alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi laylin taskununa fi. Da Allah ya mai da dare shi kadai ba rana, to ba rayuwa kenan. Ina za a yi shuka? Ina za a samu ranar da za ta gyara shuka? Ina za a samu wurin da ya bushe inda za a zauna ko inda za a kwanta? Ina za a samu katakon da ya bushe? Ina za a samu yadda za a yi gini dare kullum? In kuma rana aka yi sai a mutu, zafin rana sai ya kashe mutane in ba dare. To ai Allah ya yi dare ya yi rana ne, da daddare mu kwanta mu huta, laila libasan, da rana kuma tafi neman abinci, nahara ma'ashan. Allah ne ya waɗannan abubuwa. To yin dare da rana kurun ai ku kafirai ya ishe ku abun mamakin Allah. Ba wai aiko Annabi Muhammadu kaɗai ba, ba aiko Alƙur'ani kaɗai ba, ba aiko abubuwan mamakin nan. Wannan dare da ranar nan da aka saba da shi, shi kurun ya isa abun mamaki. A wani na ja'alna laila, su ba sa gani ne, anna mu ne ja'alna laila, muka sanya dare, liyaskunu fihi, don su kwanta su huta, a raba rai da jiki. Rai baya son zama kawai sai harka, jiki baya son motsi sai kwanciya ai shiru. To an haɗa su suna cutan junansu. Rai bai samu dama ya yawo yadda ya saba ya huta ba, jiki bai samu ya kwanta ya huta ba. To in dare ya yi sai a raba su, a sa zare tsakaninsu. Kai tafi duk inda ka ga dama, rai tafi yawon ka inda ka dama cikin ikon Allah. Rai sai ya tafi, jiki kuma sai a zubar da shi, dama shi ƙasa ne, baya son motsi. To shi ke hi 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 na numfashin nan shine zaren. To in ana so maza maza a dawo a sake aiki, sai a buga jikin maza maza, kirawo dan uwanka ku dawo za ku yi aiki, sai ya jawo rai, sai rai ya komo, sai ya tashi. To ai yin wannan kurun ya isa abun mamaki. Ja'alna al-laila liyaskunu fi wan nahara mubsira. Dare awa 8 a kwanta ai bacci a huta, rana awa 8 a je a nemi abinci, sauran awoyi kuma a raba su wa waɗansu abubuwa, awa 2 na kaza, awa 2 na kaza, awa 2 na kaza, awa 2 na kaza. Liyaskunu fi wan nahara mubsira, inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Wannan yin dare dan a huta, yin rana dan a nemi abinci, da ayatin, wallahi wannan ya isa ayoyi, abubuwan mamaki, liqaumin, ga mutane, yu'minuna, wanda za su yi imani.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا آتوه داخرين.
Wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atuhu dakhirin. Ya Rasulullah, ambata musu da har yanzu cikin abubuwa na ban mamaki, na ban tsoro wanda yake gaban mutane na tashin duniya akwai busa ƙaho. Wa yawma yunfakhu fi suri, ranan da za a busa ƙaho, to busa ƙaho iri uku ne, wasu malamai suka ce iri biyu, akwai nafkatul ula, akwai nafkatul saniya. Busawa na farkon nan duk wanda ya saura zai mutu ne, amma shi ba za a san lokacinsa ba. Masu saye da sayarwa suna jayayya, a albarka, a ka ƙara, a albarka, sai a busa. Masu dashen kaya suna dashe a gonansu, sai a busa ƙaho, shikenan sai a mutu gaba ɗaya. Fa fazi'a man fis samawati man fil ardi, duk wanda yake sama da ƙasa sai sun ji tsoro, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya ga dama. Su ne shuhada'u da annabawa da kuma mutane da za a faɗa nan gaba, wa hum min faza'i yawma idhin aminuna, wanda za a faɗa nan gaba. To in an mutu shikenan sai a sa an mutu gaba ɗaya, sai Ubangiji ya zuba ruwa akan duniya ta zama kaman wannan ruwan da zai zuba sai ya zama kaman shine ruwan mani na waɗannan gawawwaki da za su sake tashi bayan shekaru, sai a sake busa ƙaho, nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun, sai a sake busa wani busan na biyu, nan da sai ga mutane sun tashi, masu cewa alhamdulillah suna faɗin alhamdulillah, masu cewa ya wayl man ba'athana min marqadina haza, suna waɗansu suna ihu, waɗansu suna subhanallah walhamdulillah. Haka dai Allah ya sa mu tashi muna alhamdulillah, alhamdulillah. Fa sa'iqa man fis samawati illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Wa kullu, dukkan mutane, atuhu dakhirina. Rannan ka akwai abun mamaki. A nan duniya an ce mutane Allah yana kira, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Waɗansu sun yadda, waɗansu ba su yadda ba, waɗansu kuma sun tsatsaya suna waige-waige. Amma rannan in an ce maza ana kira, ba wanda zai tsaya, a guje za a je. Mai tafiya da mai takawa da fiska yana takawa dolensa, yana tafiya inda aka kira shi din. Mai tafiya da kafa yana tafiya da kafarsa, mai tafiya kan dabba. Yawma nahshuru muttaqina ila rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirdan. To ana kora waɗansu suna takawa, wa nahshuru yawmal qiyamati ala wujuh umyan wa bukuman wa summa. Su kafirai ko suna takawa da fiska ne, da fiska suke takawa. Sahabbai wani daga cikin su ya tambaye, ya Rasulullahi, mutum ya takawa da fiska? Ce da fiska. Ya ake takawa da fiska? Ce Allah da yasa suke takawa da kafafuwansu a duniya, shi ne yasa yake da ikon sa su taka da fiskar su a lahira. In ka lura tafiyan nan ma ai kafan guda biyu ne, amma da kafa ɗaya kake tafiya ai. Ɗayan tana tokarewa ɗayan ne. Ai da ɗayan ake tafiya, in ka taka da ɗaya sai da tokarewa ɗayar. Ai ba da biyun kake ta cap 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 ba, ai da ɗayan kake tafiya. Ɗayan tana tokare wa ɗayan ne, in wannan ta taka sai wannan ta tokare mata, ita kuma ta taka wannan kuma ta tokare mata. Ai da kafar ake tafa, ai faɗin fiska, ai faɗin tafin kafa. Wa nahshuru yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Ya Rasulullah, ka gaya musu har yanzu dai, wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atuhu dakhirin. Bismillah.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. Wa kullun atuhu dakhirin, dukkan mutane kowa dolensa ba mai tsayawa, muhni'ina ila da Yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Rannan kan ba kaucewa, babu kin amsawa ga mai wannan kira. Idan an ce ya ayyatuhal izamul baliyat, ya ayyatuhal izamul baliyat, ya ku kashi wanda kuka rididdige kuka zama kashi da ƙasa, ku tashi, Allah yana kira a tashi a zo filin kiyama. To rannan ba wanda zai kangare ce shi kan ba zai tashi ba, wane mutum? Ba wanda zai ce shi kan ba zai je ba, wane mutum? Mu ne da kullun atu dakhirin. Wa taral jibala, rannan za ga abu mamaki. Wa yawma nusayyirul jibala fataral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Fa idhal jibalu suyirat, za a tafiyar da duwatsun nan sai ga gansu kaman atafa suna tafiya. Duwatsun nan masu nauyi da kake ganin nan, sai suna gudu, suna gudu, sai a girgiza ƙasa, sai zama babu tudu, ba gangare, ba dutse, safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Sai a girgiza kaman dai akwai gari a cikin ƙwarya, sai kai zane, kai zane, kai zane akan garin, kai zane, daga baya sai ka girgiza garin, zanen kaga ya haɗe ko? To in an girgiza da duwatsun da kogunan da menene duk gaba a girgiza, sai a mai da shi abu ɗaya. To mai da shi sai a ce to a naɗe, a naɗe su gaba ɗaya, a naɗe duk waɗannan ƙasar da muka sani, a naɗe ta, a kawo wata sabuwar ƙasa a shimfiɗa. Wannan ƙasar ba a son ta, a naɗe ta, a kau da ita, kawo wata sabuwar ƙasa a shimfiɗa. To sai a kawo sabuwar ƙasa a shimfiɗa wanda a kanta ne za a yi tashin kiyama, ba kan wannan ƙasar da aka girgiza, aka girgiza aljannu komi da komai a wurin. Wani daga cikin majazibu, majzubi, ya ce, "Kai, amma wallahi ina son ga wannan rana, ina marmarin ganin wannan rana, ranar da za a naɗe wannan ƙasa, a kawo ƙasa mai haske mai ƙyalƙyali a shimfiɗa, Allah da mala'iku su zo, annabawa da shuhada'u su zo, da dukkan manyan mutanen bayin Allah su zo. Kai, wannan rana ba a taɓa yin rana irin wannan ba, na tabbata ko za a sake wata irin rana irin wannan, irin taro irin wannan ba. Kai, na kwaɗayin ga wannan rana." Sai ka ce, "Kai, ranar da aka je annabawa ma suna jin tsoro, balle kai?" Ya ce, "To ai annabawa su shugabanni ne, dole shugaba ya ji tsoro saboda yana da jama'a. Ni kuma mutum ba shugaban jama'a ba ne, in ba macucin, in ba ɗan tawaye, in ba ɗan tawayen gwamnati ba ne, in ba macucin jama'a ba ne, to ba wanda yake jin tsoron zuwa taro, sai ɗan tawayen gwamnati, sai macucin jama'a. To ni ba macuci ba na jama'a, ni ba ɗan tawayen gwamnatin Allah ba, banda mu je mu yi ta kallo nan Allah zai zo, mala'iku zai zo, annabawa za su zo, wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi hum la yuzlamun. Kuma za a shari'a ne ta gaskiya, to ka san baka cuci kowa ba. Wa nadru mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala. Amma wannan magana ne na majzubai. Misali, yaro ya mai tafiya kakkan kakkan yana kaiwa yana kawowa, a je wani wuri tashin hankali ya samu uwarsa da ubansa suna zaune. Uban yana zaune a waccan kujera, uwar tana zaune a wancan, shi bai damu ba, ya buga je ya baba, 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 ya buga je ya ce mama, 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 shi bai damu, bai san abin da ake yi ba, ya sani? Bai sani ba ai. Saboda haka su waɗannan masu irin wannan maganganu yara ne. Saboda haka annabawa su ba za su iya haka ba, saboda su shugabannin jama'a ne, sun fi kowa sanin jalalar Allah, sun fi kowa sanin ikon Allah. Wa yawma nusayyirul jibala, rannan za mu tayar da duwatsu, wa taral jibala tahsibuha jamidatan. Yadda kake ganin duwatsun nan sandararru ba motsi, ha, rannan za ka yi mamaki, za ga suna tafiya kamar yadda gizagize suke tafiya. Marra sahabi. Sun Allahi allazi atqana kulli shay. Kai dai ka riga ka san Allah, ai ka riga ka san aikin Allah. Ba mu muka gaya maka abin da Allah yake ba. In ka koma daga inda muka fito, amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa zata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna dhalika hajiza a ilahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Amman yujibu al-mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi a ilahum ma'a Allah ta'ala amma yushrikun. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas samawati a ilahum ma'a Allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kowa ya biyo mu cikin wannan ya lalle ya san Allah shi kadai ya iya aiki, wanda yake yin aiki, aikinsa baya kama da aikin kowane mai aiki. Sun Allahi allazi atqana kulli shay. Aikin Allah kenan wanda yake komi a cikin hikima da gwaninta yake yin abin saboda kudurarsa cikakkiya da iradarsa da iliminsa.
Subhanahu wa ta'ala allazi atqana kulli shay, shine wanda ya aikata kowane irin aiki, ya gyara shi, ya daidaita shi. Khalaqa fa sawwi, qaddara fa hadi.
Innahu khabir.
Innahu shi Allah khabirun, yana sane bima taf'aluna, duk abin da kuke aikatawa Allah yana sane da shi. Wanda ya ɓoye imani a zuciyarsa Allah ya sani, wanda ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci a zuciya Allah ya sani. Duk abin da kake yi Allah yana sane da shi.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawmaidhin aminun. Man ja'a bil hasanati, wanda a filin tashin kiyaman da za a je a taru din, wanda mutane za su je, wasu za su taka da fiskar su ne, a'udhu billahi, wasu ko za a ba su dabbobi su hau, dabbobin lahiyansu, dabbobin hadayansu, su za su hau su je gaban Allah ila rahmani wafdan, kamar delegation na gwamnati, shine ake kiransa wafdu, kamar delegation ne na gwamnati, haka za su je gaban Allah a ba su wurin zama a ƙarƙashin inuwar al'arshi, yawma la zilla illa zilluhu. To rannan kan man ja'a bil hasanati, duk wanda ya aiki mai kyau ya kiyaye shi bai bata shi ba ya zo da shi, nan ba ce amila ba, ba ce man amila salihan ba, man ja'a bil hasanati, wanda ya aikata aiki mai kyau ya kiyaye shi bai kona ba, bai mai da shi kayan bashi a zo a nema a biya ba, to in ya zo da shi falahu khairun minha, za a bai sakamako fiye da abin da ya zo da shi. Nan malamai suna ta maganganu cewa man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki za a bashi fiye da abin da ya zo da shi. To ai dama an gaya mana man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, da ɗaya da goma yafi goma yafi. To kai wo ɗaya an zo an saka maka da goma, ai ka samu khairun minha. Wannan kenan. Wasu sun ce ai akwai la ilaha illallah, ba abin da za a samu yafi la ilaha illallah. Sai ka ce a'a, ai shi wannan bawa aiki yayi, shi kuma Allah sakamako zai bayar. Bawa yayi aiki wa Allah, Allah yayi aiki yayi sakamako, da aikinsa da aikin Allah fa a haɗa su? To saboda haka zai samu fiye da abin da yayi. Kuma lokacin da yake ambaton Allah, yake zikirin Allah, yake ganawa da Allah wajen sallah ɗin nan, almusalli yunaji rabbahu, yana tare da Allah. Lokacin da yake zikiri ko istighfari ko salatin annabi yana tare da Allah, amma ai baya ganin Allah. Amma ran lahira din, ranan sakamako, gashi ne ga Allah, yana ganin Allah fa. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Kana aiki wa Allah baka gan shi ba, da kana ganin Allah yana ganin ka yana baka sakamako, me yafi ganin kana ganin Allah kana samun sakamako shine. Saboda haka dai aka ya kamata a ba da wannan amsa da malamai suke cewa to kamata yayi ma in Allah ya magana da ya ƙyale shi. A antum a'lamu amillah, inda Allah ya magana ka ƙyale shi ma me za a je garin bincike. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya aikata aiki mai kyau in ya zo da shi lahira to za a bashi fiye da abin da ya zo da shi din. Wa man ja'a bis sayyi'ati wa hum, wato waɗanda suka zo da kyakkyawan aiki rannan, wa hum sukan min fazai yawma idhin aminuna, hum aminuna, sun riga sun amince min fazai yawma idhin da firgitan wannan rana, domin wa tatalaqahumul mala'ika hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Mala'iku ne za a sa su tare su, zo ga wurin zama, zo ga wurin zama, zo ga wurin zama, yadda ake taron manya a wurin taro. Wa tatalaqahumul mala'ika hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Su kan ba sa cikin firgitan nan da aka faɗi.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Amma wanda ya kuskura ya zo da mummunan aiki bai riga ya tuba ya ɓata shi tun daga duniya ba, ko bai yi sa'a ya gamu da wani bawan Allah ya sa ceto an cece shi ba, to shi kan fa ya kaɗe. Ya za a fa kubbat wujuhum finnar, Wato kifar da fiskokin waɗannan mutane ake yi finneri a cikin wuta. Hal yujzauna, me ake saka musu? Illa ma kanu ya'malun. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Fa kubbat wujuhum finnar. Shin kam ɗan wuta in za a sa su a wuta, fiskokinsu ne kawai ake sawa ko dukansu? Eh? Dukansu ko? Tunan kaga an yi amfani da wujuhu. A nan ina so in yi amfani da wannan dama, gidan rediyo suna sa wani littafi sunansa Kitabu Tauhidi. Maza maza a janye wannan littafi daga gidan rediyo, zai kawo tashin hankali, domin littafin yana ce Shehu Dan Fodiyo ba musulmi ba ne. Sai a kawo dalilai guda biyu na ƙarya, wai saboda aƙidar mu ta ash'ariya ne, mu aƙidar mu ash'ariya ne mu. To duk mai aƙidan ash'ariya littafi ya ce kafiri ne. Su Shehu Dan Fodiyo ko su ne shugabannin wannan tauhidin na ash'ariya. Na biyu kuma wai su sufaye ne, sufaye kafirai ne. In ji wannan littafin da ake, wani ɗalibi ne na Sudan yake gabatar da wannan littafi a gidan rediyon Kaduna nan. Maza maza a janye shi, in ba janye shi ba, ba zai yi kyau ba. Cewa nan gaba ce Shehu Dan Fodiyo ba musulmi ba ne, ba za mu yadda ba. Shehu Dan Fodiyo ba musulmi ba ne a dalilan ƙarya. Ɗalibi kurum na Sudan ya zo ya sa muku littafi ce Shehu Dan Fodiyo kafiri ne, ku yadda kuna jin daɗi, wai Kitabu Tauhidi. Wai dole ne sai an yadda da wasu abubuwa tukun a zama musulmi. Dole ne sai an yadda da wani abu wai shi tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, sifat, wanda tajsim ne. Tajsim ko kowane malamin musulmi ya san meye tajsim, ba shi da kyau. Saboda haka maza maza a janye wannan Kitabu Tauhidi cikin rediyon Kaduna a matsayin mu na majalisar fatawa na musulunci na Najeriya. A janye wannan littafi. Nan gaba mu yadda wani ya fito fili ko a gidan rediyo ko da sunan shi musulmi na mace Shehu Dan Fodiyo kafiri ne, ba za mu yadda ba. Maza a janye Kitabun Tauhidin nan daga rediyo. Wujuhu suka ce abin da ke cewa wai in ka ce Allah ya ce yana da fiska, amma ash'ariyawa sun ƙi su ce Allah yana da fiska. Allah yana da hannu guda biyu, amma ash'ariyawa sun ƙi su ce Allah yana da hannu biyu. Allah yana da ƙafafuwa guda biyu, amma ash'ariyawa sun ce Allah bai da ƙafa guda biyu. To irin waɗannan abubuwa duk mu ash'ariyawan malaman mu, shehunan mu wanda suka tawili suke yi. Allah ya faɗi maganganu guda biyu. Ya ce laisa kamislihi shay, ba abin da yake kama da Allah. Amma duk da haka wa huwa samiul basir, shi mai ji ne mai gani ne. To ya ce fala tadribu lillahi amsal, kar ku yadda ku buga Allah misali. To shi wannan mutum in ya faɗi cewa dole ne a ce Allah yana da fiska, dole ne a ce Allah yana da hannu biyu, dole ne a ce Allah yana da ƙafafuwa guda biyu, dole ne a ce Allah yana zaune kan al'arshi. Ko yanzu misali ka ce Zaidu akwai shi amma bai da fiska, Zaidu akwai shi amma bai da hannu, Zaidu akwai shi amma bai da, to Allah a buga Allah misali da Zaidu, waye Zaidu waye Allah? To lalle a janye wannan littafi Kitabu Tauhidi na maza maza a matsayin mu na majalisa ta fatawa ta musulunci ta Najeriya. Ba za mu yadda nan gaba a ce Shehu Dan Fodiyo ba musulmi ba ne, ba za mu yadda wallahi. Ɗalibai kawai su zo suna bata ƙasa, suna cusa mutane miyagun aƙidu. Wujuhu, Ubangiji ya ambata wa kansa hannu, yace innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ambata kansa hannaye guda biyu, bima taraktu bi yadayya. Allah ya ambata kansa hannu biyu a cikin yana ce bal yadahu mabsutatani a cikin Ma'ida. Yana ambata kansa hannaye, khalaqnaha bi aidin wa inna lamusi'un, wal arda khalaqnaha bi aidin wa inna lamusi'un. Aidin jam'in hannu ne, mimma amilat aidina an'aman, hannaye. To su masu aqidar ash'ariyawa wanda ba tajsim ba, irin waɗannan sai su yi masa tawili. In an faɗi hannun Allah ce ikon Allah, in an faɗi fiskan Allah ce zatin Allah. Idan an ce ba haka ba, in an ce Allah yana da hannu biyu, yana da ƙafafuwa guda biyu, to a wani wuri ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, komi zai halaka ya bar fiskar Allah. To ina kafafuwan nasa, ina hannayen nasa, in karatun na gaskiya ne? To ina hannuwan nasa, ina kafafuwan? Yace kullu shay'in halikun illa wajhahu, Komi zai halaka sai fiskar Allah, amma muna fasara sai zatin Allah. Da Allah da wannan da wancan, wanne ne musulunci, wanne ne ilhadi? Wancan nasu shine ilhadi, tajsim ne da ba da kunne na nake ji ce gangan Allah ne fa yake zaune akan al'arshi, amma iliminsa ko ina, wai gangan jikinsa ne yake zaune akan al'arshi, amma iliminsa yana ko ina. What? Da Allah, wannan irin karatu wani irin karatu ne wanda wannan ɗalibai suke kawo mana, suna riddar da mutane a banza. Wai in baka yi wannan aƙidar ba, komi sallarka, komi zakarka, komi azuminka, kuma kullum kai la ilaha illallah so miliyan, kai ba dan aljanna ba ne. A wannan littafin tauhidin da aka sa ake faɗin haka. To lalle muna ba da shawara a janye wannan littafi saboda zaman lafiya. Fa kubbar wujuhum fin nar hal tujzauna illa bima kuntum ta'malun. Ko me ake saka muku? Wanda aka ba su aljanna da aikin su aka saka musu da faralan Allah, wanda aka kai su wuta da aikin su aka kai su wuta da adalcin Allah. Allah baya zalunci.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت لأن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن. يا رسول الله، إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة. باب فقل أنا كوان فريقول إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن. Ina قل ɗin yake? Yana tun daga qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafi, da shi ake magana har a nan ma yanzu shine aka ce masa qul din. Innama umirtu, iyaka ni da abin da aka umurce ni, an a'buda rabba hadhihi albaldati, in bautawa wannan ubangiji, ubangijin wannan gari Makka, banda bautan Fir'auna, banda bautan rana, banda bautan wuta, banda bautan tsafi, banda bautan katti, banda bautan shedanu da dodanni. Abinda aka umurce ni in bauta wa ubangijin wannan gari Allah kenan, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Walahu kullu shay'in, ba wai wannan garin kadai ne wurinsa ba, a'a, idan mutum ya ce ni ne wannan gari, wannan ƙasa ta ce, wannan state nawa ne, to iyaka abin da ya mallaka kenan. Amma in Allah ya ce an a'budu rabba hazihil baldati, ba wannan garin kaɗai ne, walahu kullu shay, komi ma nasa ne, komi ma na Allah ne. Walahu kullu shay. Umirtu an akuna minal muslimina, kuma an umurce ni in zama daga cikin musulmi. A wani wuri awwalul muslimina sallallahu alaihi wasallam, shine awwalul abidina, shine awwalul muslimina, shine awwalul mu'minina sallallahu alaihi wasallam. To Islam dai an riga an karanta, ana karanta shi hadisi. Shin lokacin da hadisin Sayyidina Umaru mai cewa Jibrilu ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mal islamu, ce al islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tuti zaka wa tasuma ramadan wa tahujja al baita in istata, ba biyar kenan ba? Akwai wani abun da annabin ya ƙara in dai akan musul islam ne, akwai ƙari? To ina tauhidul uluhiyya, ina tauhidul rububiyya a nan? Ina cewa in akwai wani abu daban wanda annabi bai faɗa ba kenan? Akwai wani abu daban wanda annabi bai faɗa ba, in baka yi shi ba, ko ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, kana faɗin la kullum miliyan guda, kai ɗan wuta ne, kafiri. Wato annabi ya ɓoye wani abu bai faɗa ba kenan, amma ya faɗa mai kitabu tauhidi, shi kaɗai ya faɗawa abin. Amma mu da abin da annabi ya faɗa mana, mu ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ciki da bai, mu yadda da abin da muka faɗa, sannan mu yi sallah biyar, mu yi zakka in muna da kuɗi, mu yi azumi watan Ramadana, mu yi hajji in muna da iko. Iyakan musuluncin da annabi ya faɗa kenan. Wani da ya zo tambaya ma, da ya tambaya sai da ya gama, annabi yana zaune, sahabi ya zo ya ce ya rasulullahi, don Allah kai haƙuri, ni mutumin ƙauye ne kuma na tambaya. Kai haƙuri. Ce to tambaye ni. Idan Allah ne ya aiko ka mu kaɗaita shi? Yace wallahi haka ne, Allah ne ya aiko a kaɗaita shi. To madalla. Don Allah, Allah ne ya aiko ka mu riƙa yin sallah biyar biyar kullum? Yace wallahi haka ne. Eh to in na gama sallah biyar sai me?
Yace sai dai in za ka yi nafila, illa an taɗawa ce la azidu wala anqus, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Sai ya sake cewa don Allah, Allah ne ya ce maka mu fidda zakka, mu ɗiba daga cikin masu zakka a hannun masu abu, mayar waɗanda ba su da shi, miskinai da fakirai. Yace wallahi haka ne. Ce in mun ba da zakka sai me? Yace sai dai in zaka yi tadawa, in zaka yi nafila. Yace la azidu wala anqus, ba na rage ba na karawa. Dan Allah, Allah ne ya aiko ka mai azumin watan Ramadana? Yace eh haka ne wallahi. To in mun gama azumin watan Ramadana sai wani azumin kuma? Ce illa an tadawwa, sai dai in zaka yi tadawwa. Ce a la azidu wala anqus, ba zan rage ba zan kara ba. Don Allah, Allah ne ya aiko ka mu yi haji? Yace eh. A cikin rayuwa sau nawa ake? Yace sau ɗaya. Bayan ɗayan sai yaya? Ce sai illa an tadawwa, sai dai in zaka kara kai tadawwa. Ce la azidu wala anqus. Sai yayi shiru, annabi yayi shiru. Sai ce annabi shikenan? Yace shikenan, to na barka lafiya. Da ya tafi annabi ya ce aflahar rajulu in sadaga. Wannan mutum abin da ya faɗin nan in yayi yadda ya ce to yayi babban rabo. Amma mai kitabut tauhid ya ce bai yadda ba, sai dai yayi wasu abubuwa na tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya. To ina tauhidul rahmaniyya, tauhidul rahimiyya, da tauhidul Malikiyya, da quddusiyya, da salamiyya, da mu'miniyya, da muhaiminiyya? A raba Allah gida biyu, wai in kai imani da Allah dole, in baka imani da Rabbu ba, to abu biyu ne. Qul Allahu Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. To wannan haka musulunci, annabi ya yi mana bayani, ya gama komai, ba sauran bayani. Duk wanda zai wani bayanin da ya saba da na Qur'anin da ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, to ba za mu karɓi bayaninsa ba, na Allah da na annabi ya ishe mu. Innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati allazi harrama wa lahu kullu shay, kuma komi na Allah ne. Wa umirtu an umurci an akuna minal muslimin, in zama daga cikin musulmi, shugaban musulmi sallallahu alaihi wa sallam.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wa natlu alquran faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa qul innama ana min almunzirin. Kuma bayan haka an umurce ni dinga karatun alqur'ani, in ji manzon Allah. An umurce ni in dinga karatun alqur'ani. Saboda haka ne Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula, in an yi azumin Ramadana, ka san dai nafila, wato in dare ya yi shi ba a yin asham da wuri. In an ci abinci sai an daɗe sannan a yi asham. Asham ɗin nan an soma akan daɗe, an karanta izu 2 a cikin sallah. To in an zo 27 sai Qur'ani ya ƙare, wato an sauka kenan. Sauran kwana ukun nan na cikin azumi babu sallan tarawihi. To nan karatun Qur'ani za sai an karanta Qur'ani 111,000. Yace Allah ne ya umurce mu, innama umirtu an akuna min, innama an abuda rabb hadhihi albaldati allazi harramaha. Saboda haka mun yi ibadan qiyamul laili, mun yi tahajjudi, mun yi azumi, wa umirtu an akuna min almuslimin, kuma mu musulmi ne, wa an atlu alqur'ana, kuma an umurce mu karanta Qur'ani. Saboda haka sai ya sa a karanta Qur'ani kamun a ga wata a cikin kwana biyun nan ko kwana uku, sai an karanta Qur'ani fiye da 111,000. Radiyallahu anhu. Wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atlu alquran, an umurce ni in karanta Qur'ani. Faman ihtada, saura dai bayani, an yi bayani an kare. Fa inna ma yahtadi nafsi, wanda ya shiryu ya shiryu ne don kansa, ya riga dai ya ji sakamakon wanda ya shiryu abin da za a yi masa. Wa man dalla, wanda kuma ya ƙi shiryuwa ya bata, fa qul inna ma ana minal munzirin, kace iyaka ni dai an aiko ni in yi gargaɗi, an aiko ni na zo na yi gargaɗin. Anzir ashirataka laqrabina, kai gargaɗi wa danginka mafiya kusaci, na yi musu. Danginka duk gabaki ɗaya Laraba na yi musu. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, dukkan Larabawa kenan. Ananzirin nasa, in yi wa dukkan mutanen duniya gargaɗi, duk na yi musu, ni dai na riga na gama nawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qul inna ma ana minal munzirin.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Ka sake cewa alhamdulillah ya Rasulullahi, mu ma mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda Allah ya shi dan adam, ya yi shi musulmi, ya yi shi mai bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gode wa Allah, Allah ya zaɓe shi, Allah yana son sa. Alhamdulillah. Wa qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Sayurikumu ayatihi, da sannu Allah zai nuna muku abubuwan mamaki iri iri waɗanda ba ku zata za ku gani ba. Yanzu mutanen da suka mutu shekara 50 da suka wuce, abin da muka gani na canjin zamani ba su gani ba. Cewa kana nan Kaduna kana gani ana sallah a Makka, ba mafarki ba. Ana sallah a Madina kana gani, ba mafarki ba. Ka buga takarda daga nan ta fito wata duniya mai nisa. Waɗannan abubuwa na kwamfuta da salula da waɗannan abubuwa duka Allah ya fito da su, waɗansu ba su gani ba. Sayurikum, da sannu zai nuna muku ayatihi, ayoyinsa, abubuwan mamakinsa. Fata'rifuna, kuma dole za ku san waɗannan abubuwan mamaki. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Ubangijinka yana sane da duk abin da mutane suke aikatawa, ba mai rafkana ba ne amma ta'malun, abin da suke aikatawa.
سورة القصص مكية وهي 88 آية.
Sanurihim ayatina fil afaqi, shine sayurikum ayati fata'rifunaha ɗin nan, wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, shine sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Wata rana wani mutum ya aiko min takarda, ya aiko wata jarida. Jarida tana rubuce da sunansa da sunan inda ya fito. Aka kai mini, muna taro a Yankari, sai wani babban mutum ya bani, ce ga wani ya aiko yana tambayar ka, shi mutumin Neja ne, ga sunansa ga sunan garinsu. Ya ji an bashi ɗariƙar Tijjani yana yi har ya ga komai ya zama Allah, saboda haka yake neman tambaya a wurinka. Na ce a wannan maganar banza ne, ban da amsa kan wannan. To sai malamai suka ce, su Sharif Ibrahim, su Halifa Ismail Ibrahim, suka ce lalle ne ba da amsa. Sai na ba da amsa, na ce to mu dai mu ne muka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, yanzu ko mu ne muke ba da ɗariƙar Tijjaniya, amma abin da muka karɓa shine istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah da sharadi da lokaci da hisabi. Amma kai da yake an ganka wawa, sai aka gawa ka wani abu mai haukatarwa, ka je kai hauka, kana duba wani ko abin da ka gani kana ce masa Allah don hauka. Sun ganka wawa ne suka baka wani abu, ba ɗariƙar Tijjaniya aka baka ba. Idan kuma kana so ne ka ce mini tarbiyya, akwai tarbiyya. Tarbiyya bayan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ne zai je a bashi azkarun tarbiyya, tun da ke hum darajatun inda Allah, musulunci hawa hawa ne. La yas'amu al-insanu min du'a'il khairi, dan adam bai kosawa da alheri. To in ka karɓi azkarun tarbiyyar nan, kana yi, kana yi, kana goge zuciyar, kamar yadda Annabi ya ce inna likulli shay'in saqaratan wa saqaratul qalbi zikrullah, har a ɗauki hankalinka a hau da shi sama fiye da yadda kake a yanzu. Ka san abin da yasa muke kiran mahaukaci mahaukaci? Hankalinsa ne ya sauka ƙasa ya koma inda yara suke. Yaro yana tafiya yara bai damu ba, kuma ba mahaukaci ba ne. To babban hankalinsa ya sauko inda hankalin yara sai a ce masa yayi hauka, sai yana tafiya tsirara yana abubuwan da yara suke yi, sai mu ce yayi hauka. To idan mutum yana azkaru sai hankalinsa ya hau sama ya wuce inda yake. Abinda mutane suke tunani ba shi yake tunani ba, yana tunanin wani tunani irin na manya daga cikin addini. To daga nan an goge zuciyarsa sai ya zama allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yana yi har zuciyarsa ta natsu, sai ya zama a ce masa ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki. Sannan hankalinsa ya koma ga Allah, sai ya zama duk abin da ya gani yana nuna masa sunan Allah a jikinsa. Misalin sai na ce musu kamar ni ɗin nan na je ko Saudiya ko wani gari na sayo akwatuna da kaya kamar akwati guda 20, kowane akwatin na ruba Ɗahiru Usman Bauchi, Ɗahiru Usman Bauchi. Da na dawo gida sai na riƙe fasfo ɗina ce na ba yara, ku je ku ɗauko mini kayana, ni ba zan je ba, amma duk akwatin da ku gani Ɗahiru Usman Bauchi nawa ne. Sai aka ce neman kaya, wance ce ga Ɗahiru Usman Bauchi, ga Ɗahiru Usman Bauchi, ga Ɗahiru Usman, har wajen Ɗahiru Usman Bauchi guda 20. To ni ina gida, ni aka gani kayana aka To Ɗahiru ma ya rubuta sunansa a jikin kayansa, aka ga kayan aka ce Ɗahiru, don Allah ya rubuta sunansa a jikin wani kayansa, an ga suna an ce Allah, sai kayan ya zama Allah. Kaya daban, Allah daban. Allah shine Allah, rabbil alamin, alamin kuma su ne alam, wal awal musu ma fi waddayani min naw'i al a'rad wal ayani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana musuluncin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya abin da yake neman ya karya musulunci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji mu, ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu na duniya da lahira. Albarka Annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.